Fa labarin da ya ɓata 'yan Najeriya rai a yau ɗin nan fa shine da aka kama wasu maniyata aikin hajji na shirin shiga ƙasar Saudi Arabia, ƙasa mai tsarki, da hodar Iblis, ko in ce cocaine, ɗazu-ɗazun nan. Mutane da yawa fa suna cewa Allah ya rufa musu asiri ma a Najeriya aka kama su, inda ƙasar Saudi Arabia aka kama su wala da sai dai uwarsu ta haifi wasu. Wanda ba sani ba, hukumar NDLEA, ko in ce NDrugs, sun kama waɗannan iskan na shirin haɗiye waɗannan ƙwayoyi a cikin su a wani hotel da ke Lagos. Ita macen sunanta Kemi Ayilla, shi namijin sunan shi Fatah Yaƙin. Akwai Olasunkanmi Owolabi, sannan akwai Kamarudin Usman. An kama suna shirin haɗiye waɗannan kulli-kulli guda 200 a cikinsu masu nauyin 2.20 kg. Wanda sai sun haɗe sai su je airport su shige a tsari, in suka sauka can sai su je su amayo ko su kashin su suka sani. Yanzu alal misali, idan ƙasar Saudi Arabia ce ta daina ba 'yan Najeriya visa, haka sun yi wa mutane da yawa baƙin cikin da aka je kai ibada ka taɓa Ka'aba. Ba raɗe ba da azumi suka ƙasar Saudi Arabia suka hana visa, suka daina ba da visa, ga yadda mutane suka shiga damuwa. To ni dai ba zan gushe ba sai na yi Allah ya isa, kuma na gaito ku mun yi Allah ya isa ga duk masu shirin su su ɓata mana suna. Saboda tsabar hauka da jahilci ku shiga cikin masu tafiya ibada, sannan ku shiga da waɗannan abubuwan fi sabilillah. To ni dai ban yafe rabona ba, Allah ya isa. In kun yafe ku kuka sani.